Sunana Nafisa Abdullahi Aminu.
Sunana Hadiza Kashim Kalli.
Sunana Rukayya Muhammad Fema.
Ni ce na ci ta ɗaya a gasar Teen Eagle da aka yi a rukuni na uku.
Ni ce na zo ta ɗaya a ɓangaren masu basira ta musamman.
Ni ce wacce na zo ta farko a gasar Teen Eagle ɓangaren muhawara wacce aka yi a ƙasar Birtaniya.
Da aka faɗa min cewa na zo ta ɗaya, na ji farin cikin da ba zan iya bayyanawa ba, saboda kawai na san ba yi na ba ne ba, yin Allah ne.
Da aka bani wannan award ɗin, gaskiya na ji daɗi sosai and ina alfahari kasancewa ta 'yar Najeriya.
Babban darasin da na koya bayan na lashe wannan gasar shine kar ka ga abu yayi girma da kake tunanin ba za ka iya ba. Da kana shiga za ka ji cewa wannan abun bai kai ko ina ba.
Shawarar da zan bai wa 'yan uwana yara, ku yadda da kanku, ku san cewa za ku iya yin komai da kuka sa a ranku.
Malamanmu sun yi ƙoƙari sosai a makaranta wajen koyar da mu da tabbatar da cewa mun sami ilimi mai amfani mai kyau.
Idan ka sa a ranka da kwai wahala, gaskiya akwai, amma in ka sa a ranka za ka iya, ka yadda da kanka, za ka ji kamar shan ruwa.
Mun yi karatu sosai, mun je practice, sai da muka san eh mun yarda da kanmu, mun san za mu iya ci.
Karatun da na yi ne shi ne ya sa na yi nasara a wannan gasa.
A matsayinka na ɗalibi, ka zamanto kana da buri, kana son ka cimma wani abu a rayuwarka. Sannan makaranta mai kyau, malamai masu hazaƙa da iya koyarwa, sannan ka wannan burin da ka zo kana da shi, ka zamanto da cewa kana son ka cika shi. Yace za a shiga wannan gasar shine farko ka tabbatar da cewa yacce kake magana da harshen Turanci mai kyau ne, ka iya spelling, za ka iya debate, za ka iya quizzes. Gaskiya idan ka san wa'innan abubuwan, zai zama maka abu mai sauƙi.
Bayan na ci wannan gasar, na gane cewa in dai ka yarda da kanka, ba abin da ba za ka iya ba.